'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wani sabon rahoto, ko kuma in ce wasu rahotanni muhimmai guda biyu da muka samu, wanda dukansu suna ƙara tabbatar muku da abin da muka kawo muku a rahotanni biyu da suka gabata, cewa rikicin Isra'ila da Filistin alama ce daga cikin alamomin naƙudar duniya domin ta haife yaƙin duniya na uku. Haka idan ba ku manta ba, 'yan watannin da suka wuce ne na kawo muku wani shiri na musamman a inda na bayyana cewa ministan tsaro na ainihin Birtaniya ya bayyana cewa dab ake da ai yaƙin duniya na uku, wanda mun yi bayani a inda ya bayyana cewa cutar corona shimfiɗa ce daga shimfiɗoɗin yaƙin duniya na uku. Ya alakanta cutar ta corona da yiwuwar faruwar yaƙin duniya na uku a wannan karnin, a wannan lokacin. To kamar yadda muka faɗi, gashi nan abubuwan da suke ta faruwa kenan, sai dai fatan Allah subhanahu wataala ya tsare, Allah kai ya ba su nasarar abin da suke so su cimma na haifar da wannan yaƙi. Domin makirci ne na su Yahudawa da wasu daga cikin maƙiya zaman lafiyar duniya, musamman waɗanda suke adawa da al'ummar musulmai, suke ganin za su iya amfani da ƙarfin soji da wayewa ta zamani da fasaha da kimiyya da makamai masu linzami don su murƙushe al'ummar musulmai daga ban ƙasa. Sai dai sun makara, domin kaf ɗin duniya yanzu babu inda ake shiga addinin, babu addinin da yake yawo yake samun karɓuwa irin addinin musulunci. In har za su murƙushe addinin musulunci, to fa sun murƙushe 'yan ƙasarsu, kaga ko haka mai wuya ne a gare su sosai da sosai. Abu ne sananne ƙasar Amurka da Faransa da wasu manya-manyan ƙasashen Turai suna goyon bayan Isra'ila akan dukkan ta'addancin da take aikatawa akan Filisɗinawa, tare da cewa dokokin ƙasar Amurka, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ta tabbatar da cewa irin wa'incan ayyuka da Isra'ila take akan Filisɗinawa ta'addanci ne, amma kuma tare da haka ake goya musu baya. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu, wato Kim Jong-un, kowa ya san shi da jarumta da rashin tsoron Amerika da rashin tsoron duk wata ƙasa wacce take ji da isa a wannan duniya, saboda ƙasarsa tana da ƙarfin tanadi, tana da kuma ƙarfin soji, suna da duk wata kimiyya da wata fasaha da wata ƙwarewa wacce sauran ƙasashen Turai suke ji da ita. To fa wannan shugaba na Koriya ta Kudu bai goyi bayan Isra'ilawa ba, baya goyon bayan su akan ayyukan ta'addanci da suke akan Filisɗinawa, a inda ma ya aika musu da saƙon cewa ya ba su awanni 24 kacal da su daina ainihin kashe fararen hula a Filisɗin. Ya ja kunnensu da hakan, a inda ya bayyana cewa in ko ba su ji ba za su ɗanɗani kuɗarsu. Jaridar APA Hausa da ke yanar gizo ta wallafa cewa na bawa Isra'ila wa'adin sa'a 24 ta daina kashe fararen hula, Kim Jong-un. Wato Kim Jong-un shine ya faɗi wannan maganar. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, Mr. Kim Jong-un, ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa akan fararen hula a zirin Gaza. Mr. Kim ya ce kamata ya yi a ce an zauna akan teburin sulhu domin warware wannan rikici maimakon amfani da ƙarfin soji, kuma ya kamata a ce ƙasashen duniya sun takawa Isra'ila birki, amma tunda sun kasa, mu ba za mu bari wannan zaluncin ya ci gaba ba. Saboda haka mun bawa Isra'ila wa'adin awa 24 da ta dakatar da kai hare-hare akan fararen hula ko kuma ta ɗanɗana kuɗarta. Domin kuwa a shirye muke da mu ba da kowace irin gudunmawa domin taimakawa fararen hula, in ji Kim Jong-un, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya bayyana. Babu shakka Kim Jong-un ya taka rawar gani, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairinsa, ya masa tagomashi da karɓar addinin musulunci sakamakon wannan hoɓɓasa da ya yi domin kare jinanan al'ummar musulmai da ke a garin Filistinu da ke Gaza. Magana ta gaskiya, wasu daga cikin shugabannin musulmai na duniya sun ji kunya. Ƙasashen da suke tutiya da addinin musulunci waɗanda suka gaza cewa komai akan wannan ta'addanci da Isra'ilawa suke wa 'yan Filistin sun ji kunya. Kasancewar shugaban ƙasar Koriya wanda ba musulmi ba, amma mutum ne mai son adalci, mai son a tsaida zalunci da ta'addanci a ban ƙasa, ya ja kunnen Isra'ila a daidai lokacin da wasu ƙasashe manya na musulmai, wanda har da Najeriya a ciki, suka koma gefe suka raɓe, tare da cewa 'yan uwansu ake kashewa a can ɗin. Abin da za mu ce a nan shine, da yawa suna cewa ai ba rikici ne na addini ba, rikici ne na ƙabilanci, kuma in har rikici ne na addini, ai ƙasar mu Najeriya ba ta da hurumin sa baki a abin da ya shafi rikicin addini a duniya. To abin da muke faɗi shine, idan har haka ne, ba magana ce ta rikicin addini ba, magana ce ta rikicin ƙabilanci. Ta ya aka yi Amurka da Faransa suka goyi bayan Isra'ilawa? Idan saboda ƙabilarsu ne, to ta aka Kim Jong-un ya shiga cikin zancen alhalin ba ƙabilarsa ba ne ba?
Abin da muke faɗi a nan shine magana ce ake ta tsaron duniya, ana zaluntar wani ɗan adam a ban ƙasa. Shin duk ɗan adam ba ɗan adam ba ne? Shin humanity ba shi ba ne a kare haƙƙin kowane ɗan adam, sawa'un fari ne ko baƙi? Babu shakka babu wata hujja da za a ce saboda rikicin, wato ko rikici ne na addinin wasu shi yasa ba za a shiga ba, ko kuma a faɗa ne na ƙabilanci shi yasa ba za a shiga ba. Wannan kuskure ne. A magana ce ta ana zaluntar ɗan adam, ana kashe fararen hula. Na yi imani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari musulmi ne shi, kuma aƙalla yana kishin addininsa, kuma inda yana da yanda zai ya ba da gudunmawa a zahiri a matsayinsa na musulmi da yayi, amma yanayin siyasar duniya da yanayin tufka-tufkar da take ciki ba zai yiwu ba. To me zai hana ya amfani da shi da ire-irensa da irin waccan siyasa wacce da ita ne wato shugaban Koriya ya amfani cewa ana zub da jinanan fararen hula? Aƙalla gwamnatin Najeriya ta fito ta yi Allah wadai, ta ce ta yi Allah wadai da abin da su waɗannan Isra'ilawa suke aikatawa. Fitowarta ta faɗi hakan a matsayinta na gwamnatin da musulmi ne yake jagorancinta, kuma ƙasa ce ita ma da ta ɗanɗani matsalar tsaro ta ji, babu shakka hakan zai ƙarawa Najeriya kwarjini a idon duniya. Amma yin shirinta a irin wannan yanayin babu shakka kuskure ne mai girma, duk da yake ba mu san dalilin da ya sa gwamnatin Najeriya ɗin ta shiru ba akan al'amarin kawo yanzu. Ta iya wata manufa ce ta tsare gida, domin mun san irin makircin da ake kullawa a matsalar tsaro a ƙasar mu a duniya gaba ɗaya, ta yanda duk wata ƙasa, wala Allah wata ƙasar daga faɗin wata kalma wadda ta yi wannan kalmar da ta faɗa ba za ta yi tasiri wajen kawo tsaro a inda akan abin da ta yi magana ba, amma kuma sai ta shafawa wannan ƙasar kashin kajin da za a ƙara haddasa wata fitina a ƙasar. Wala Allah gwamnati tana hangen irin wannan ne shi yasa ba ta yi magana ba. Amma babu shakka yana da kyau a ce dukkan wasu shugabanni na ƙasashen duniya irin su Najeriya da sauransu waɗanda musulmai ne suke jagoranci su fito su nuna Allah wadansu, kuma su nuna ba sa goyon bayan Isra'ila a kai. Aƙalla hakan zai zama kamar wata zanga-zanga ta ƙasashen duniya, ko mu ce zanga-zanga ta ainihin shugabannin ƙasashen duniya akan abin da ita Isra'ila take aikatawa. Hakan zai taimaka wajen daƙile ayyukanta na ta'addanci, domin ƙa'idar da ake ciki a yanzu a duniya ana amfani ne da me jama'a suka raja a kai. Wato za a duba abin da majority suka fi karɓa ko suka fi ƙin yadda. To da zarar an samu majorityn ƙasashen duniya sun tashi sun nuna Allah wadansu, to Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta so ko ta ƙi, ƙarshen al'amari dole za ta matsa Isra'ila wajen ta janye sojinta. To ku duba jarumtar da wannan bawan Allah ya na cewa tun da an sa ido an ƙi, to su za su ɗauki mataki. Ina ma a ce wannan bawan Allah albarkacin wannan jarumta tasa ya zama musulmi. Allah ka shiryar da shi. Haka kuma ma mun samu wani rahoto cewa ƙasar Afghanistan ta aika da sojinta zuwa ga Filistin domin ta ba da kariya ga Baitul Maqdis. Babu shakka idan aka ci gaba da haka, wato za a wayi gari ƙasashen duniya da dama sun farka, kuma za su ɗau mataki sosai da sosai, matakin da zai sa ƙasashen da suke da faɗa a ji dole su tsorata su ɗau matakin da ya dace, ko dai su ɗauka da kansu ko kuma su bar abin hakan ya bayi ga haddasa fitinar yaƙin duniya. Domin yanzu mun ga gashi a gefe ɗaya ainihin wato Filistin ga nata sojin, haka Turkiya ga nata sojin ita ma ta kai, sannan ga Iran ta ba wa ainihin wato Filisɗinawa makamai, kuma ita ma ta ja kunne. Kamar da na ga wani rahoto cewa ainihin Asistani, Ayatollah Sistani, shi ma ya ja kunnen Isra'ila akan ta'addancin da take. Duk da yake 'yan Shi'a suna da siyasa sosai da sosai wacce take da murɗa-murɗa, musamman abin da ya shafi faɗan Yahudawa da al'ummar Filisɗinawa. Suna da mummunan tarihi na taimakawa Isra'ila ɗin akan Filisɗinawa a baya. To amma a wannan karan dai ga abin da suka faɗi, har zuwa yanzu wani abu ne yaudara bai bayyana a gare su ba, tare da cewa a baya sun yi. To wala Allah abin ne ya ƙazanta, kuma ta iya Allah ne sa musu tausayi ta wannan fuskar suka yi magana. Muhimman da haka akwai taimakekeniya sosai, domin idan ka duba hatta a cikin Iran zaka samu akwai sansanin Yahudawa ɗin a tun fil azal, duk da yake akwai fitintunu da yawa da suka ta faruwa ainihin tsakanin Iran da Isra'ila, tun daga kan kashe Annawawi Fakhrizadeh, wanda shine shugaban kimiyya da fasaha na ƙasar ta ainihin Iran, wanda hakan ya haddasa fitina tsakanin mun kawo muku rahoto a baya wanda hadda martanin da ita Iran ɗin ta kai akan Isra'ilawa mun kawo muku, kuma babu shakka ta ɓaci a ƙaunar da ke tsakanin Isra'ila da Iran tana nema ta ɓaci ta rikice. To ya rage kuma abin da ya shafi ƙasar Saudiya. Shin ƙasar Saudiya a matsayinta na ƙasar musulunci gefe ta koma baya ta tsaya, ko kuwa akwai yunƙurin da take yi domin magance irin waɗannan matsaloli? Babu abin da zan faɗi game da wannan mas'ala, akwai shiri na musamman da za mu yi akan matsayar Saudiya game da rikicin Filistin da Isra'ila, saboda magana ce mai tsayin gaske. Amma babu shakka Babu hujja tattare da masu cewa da sa hannun Saudiya ko kuma Saudiya ta yi sakaci ta koma gefe ana kashe Filistina. Wannan magana ba haka take ba, amma akwai shiri na musamman wanda yake tafi, insha Allahu ta'ala za mu kawo muku bayanan da za su gamsar da ku. Almuhim, idan aka ci gaba da tafiya a haka, muna mai tabbatar muku da cewa ƙarshe dai abin da zai faru shine yaƙin duniya na uku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zauna mana da duniya lafiya. Ya Allah, kar ka sa wannan yaƙi ya faru, domin yaƙi ba alkhairi ba ne. Ku je ku karanta tarihin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ku ga irin musibun da suka samu al'umma da sharrin da ya biyo baya, domin duk wani mai isa, mai faɗa a ji da wani isasshe, wallahi in abin ya faru sai ya dawo abin tausayi. Kar ka taɓa tunanin abin zai ƙare ka riƙa jin labarin abin kawai a social media kamar yadda kake ji a yanzu. A'a, ta iya in ya faru a waye gari ma kama rasa labarin, ka rasa ba network a yankin da kake. Ba mamaki ka riƙa jin makamai masu linzami suna sauka a kusa da inda kake kafin ya zo kanka. Kaga kenan ba alkhairi ba ne da za a riƙa fatansa. Wajibi ne mu yawaita addu'a akan Allah ya zauna mana da duniya lafiya. Sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.